Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na Wankan Gawa a Aikace. Shirin Wankan Gawa a Aikace shiri ne wanda ni Lakabiru Garba Bancu zai kawo muku tare da Mallam Hashimu Murtala. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsunduma a wannan shiri. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna son kai mana bayani akan wankan gawa a aikace, domin yawanci zaka ga al'umma an tara matasa mutum 10, amma zaka iya samun mutum guda kila ɗaya iya wankan gawa. To ya ake wanka? Muna son kai mana bayani sannan mu yi shi kamin mu tsunduma a shirin.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Karmakallahu Sheikh Lakabiru, kamar yadda kace, wankan gawa wanka ne na musulunci wanda aka wajabta ma duk musulmi in dan uwanku ya rasu ku shi. Haƙƙi ne gare ka in dan uwanka ya rasu ka wanke shi. Amma da yawa zaka iya tarar da ba samari ba har da tijawan, mutum ya kai 10, in an rasu ba wanda ya san yadda zai wanke dan uwan shi. Kuna ma tare da kai da dan uwanka, in ya rasu baka sai da zaka mai wanka ba. Wannan wankan gawa dai wajibi ne ga duk musulmi ya san shi, amma idan wasu suka iya sun ɗauke ma wasu. To akan wannan ne wajibi ne ya ƙoƙari mu san mun san ya ake wanke gawa, ba sai tsoho ba ko tsohuwa. Da yawa zaka iya tarar da yanzu tsakin da ake sa wankan gawan wasu su ba su sani ba. Akwai wata da yar uwa ta ce tana ta je ta kama ma wata wurin wankan gawa, ta ji tana haɗin wasu addu'o'i da wasu abubuwa waɗanda kawai ba su da alaƙa da wankan gawa, abubuwa wasu ma na kiran aljannu ne. To kaga dole ita ma ta tsunduma na ƙoƙarin sanin yaya ake yin wankan gawa aikace, wannan kenan.
So dan ganin cewa da yanayin yanzu da muke lokaci, za ga irin matan mu kaga ba tsofaffi ba ne, zaka ce za a ce a kira mace ta yi wankan gawa, ko da ta iya, sai ta ce zai zamo abin haɗe a gare ta, kuma wai a al'adance. Ya kai ganin wanga abu haka ne?
Rashin sanin asali shari'ar musulunci shi ke kawo wannan, domin lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jikan shi mata rasu, ya zo ya ce idan sun ka wanke ta, ya faɗa musu yadda za su wankanta. Daga ƙarshe ya ba da ɗaya daga cikin mayafin shi, ya ce a sanya mata, a yi mata likkafani. To kaga bai shigo ba, iyaka matan nan da suka sani suna wankan gawa su wanka ban ma yarinya ya halatta ta wanke atta. In ya ɗau farko ciki ta rasu, ya halatta ke ki wanke ɗiyarki, ba dole sai wasu tsohi ba ko a sai ka tsuwa. Al'ada ce ake cewa wai dole sai ka sai tsohi. To kuma idan mun ka ta yi haka ba a gyara ba, to gaba zai zama mana illa. In tsohin sun karasu yara ba su iya ba, kaga akwai matsala.
Haka ne. To ba tare ɓata lokaci ba, mallam, mu ɗan tsunduma da ga shirin dan kamo abin.
Saboda lokaci ba, ƴan uwa, kamar yadda muka ci ga wani za mu yi misali da shi. Na farko akwai wasu haƙoƙa wanda suke gare ka kai idan ɗan uwanka ya rasu. Malam Lakabiru, yanzu a ce wani ɗan uwanka ya rasu, ni a haƙƙi wanda yake gare ka kana da shi? Kafin mu je zuwa ga mai wankan gawa. Ɗan uwanka an ce ma ya rasu, farko manzo Allah sassa ya mana umarni mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ka yi wannan, insha Allah duk musiban nan Allah zai mai ma ita ta alkhairi, kamar da ɗaya daga cikin matan shi mijinta ya rasu, manzo Allah ya gaya mata ta yi ta yi ta ganin wa bai kai mata Abu Talha, daga ƙarshe manzo Allah ya zo ya aure ta. Ba shine ba. To muhalli shahid shine yin cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haƙƙi ne gare ka kai wanda ɗan uwanka ya rasu. Bayan an zo kuma daga haƙƙi shine a zo a lulluɓe shi.
Na'am. Ko wani irin
Ko wani irin kyalle ana iya samu, ana iya samun wannan misali, sai a zo kawai ɗan uwanka ya rasu sai ka lulluɓe shi. Gabanin lulluɓe shi zaka fara ruhe mai idanun shi haka. Shi aka ce ma shafewa, zaka shafe shi haka, wasu ka ce da hannun hagu, saboda kila yana yawa wasu ka tashi akwai najasa ko wani abu, sai ka shahe shi ka ruhe shi. Kuma ya halatta ka sumbance shi tsakanin goshin shi nan. Wannan ya halatta. Bayan ka ƙare sai ka lulluɓe shi haka. Kuma ya halatta ƴan uwa ne cikin wanda suka ƴan uwa duk suka zo a buɗe huska, wasu na cewa ba a buɗe, ya halatta a buɗe huska.
Ƴan uwa ne.
Ƴan uwa ne su gane shi, makwabta da ƴan uwa wanda yake da haƙƙin ganin shi. Ya halatta a bashi dama shi kalle shi haka. Wannan ya halatta. To yanzu mun ƙara haƙƙi na ƴan uwa. Sai mu je zuwa haƙƙi na wanda zai wanka. Kafin mu je zuwa ga mai yin wanka, yana da haƙƙoƙa waɗanda ya kama da shi guda biyar ya san su. Yana da kyau ya kiyaye su. Na ɗaya kasance baligi ne.
Na'am, ɗaya.
Na biyu ya kasance yana da ilimi. Kuma yana da ilimi na wankan. Ƙa'idodi ne, don yana mutum ya karatu amma bai yi wannan ba. Sannan ya kasance amintacce ne. Sannan ya kasance mai hankali ne. Na ƙarshe yana ɓoye sirri. Ko da ya zo ya ga wani abu yana ƙoƙarin ɓoye sirri ne, ya san wane kaza ne, wanga kaza, bai iya bayani da makamantansu.
Na'am. To kamar ka ce ɓoye sirri ko amintacce, ka kawo magana biyu ce, kamar ya?
Ana iya samun mutum amini, amintaccen ka na ka yarda da shi, ya yarda da kai, amma bai ɓoyin sirri.
Kamar yaya?
Inda ɓoyin sirri shine zaka iya zuwa kai wurin wankan gawa, ana zuwa nan inda za a buɗe a gana namiji, sai a ga ashe yana da wani tambo nan, ko yana da wani abu wanda aibi ne, wanda kila shi mata ba su so ne, ko kuma aibi ne wanda in an ka faɗe shi illa ce ga yan uwa. Kan haka mai wanka ana so in ya gani ya kama baki. Amma ko da aminin ka ne, In bai da ɓoyen sirri, kaga zai je ya faɗi kuma aibin ya tabbata ga wanda an ma gawa.
Haka.
Sannan ana iya samun mutumin kirki gawa ce ta canza.
Haka.
Za mu zo akwai wurin bayanin wankan wanga da muka ce amini. Akwai wani bawan Allah, wani malami in gaggauce ya zo ya kira shi ya ce mai da Allah dan uwana ya rasu, ina son ka zo ka mai wanka. Ya ce kaza, ya ce yana sallah, ya ce ka bari in kira wasu iyaye, ya ce malam ina son albarkaka ka zo don Allah ya mana ka yi mana wanka. Ya zo wurin ya mai wanka, ya ce yana sallah, ya ce yana sallah. Yana zuwa wurin mai wanka, ya ce wurin wanka ce bai taɓa samun gawa da ta wari sai ba irin wannan. Dalili shine suna mai wanka, ana mai wanka, ƙato ne. Haka ɗai suka kada da saman kai ne ya fara baki. Balarabe ne ya fara baki gaba ɗaya kuma baki kirin.
Subhanallah.
Hankalinsu bayan ya tashi su taɓa su juya shi haka kawai sai wari. Ƙarshen ta kasan hita sun kai sun kasa max. Haka dai aka zo aka haɗa shi ba ƙara wanka ba, an ka dunkule shi. Ana aje shi wurin sallah, masu zuwa su yi mai sallah, kowa ya wace. Ka san dalili? Dalili ko da aka lalabo aka dai je aka biya wasu samari suka je aka turbuɗe shi gawa aka dawo. Sai wannan da ya je roƙi mallam ya je yana zuwa yana gani ce kai ka ci amana ta. Ya ce mallam abin da ya sa na yi tunanin albarka ka kila in kai mai wanka mu samu wani abu.
Na'am.
Ya ce bai sallah kuma za ka kira na? Ya ce ba sallah bai yi ba. A'a, ko da ya mutu, mutuwa da ya yi, ya yi luwaɗi ne da wani.
Ya salam.
Kuma yana shan sigari ita ƙarshen rayuwa.
Subhanallah.
Da sigari bai yi wankan janaba ba na luwaɗin da ya tare da wani.
Ya salam.
Shi abin da ya sa.
Lallai.
To kaga wannan ana iya ganin salihin bawa ya samu wannan yanayin.
Haka.
Amma me da an yi haka kaga za a je a yayata.
Haka ne.
Insha Allah, shi yasa aka ce ana son ya kasance mutum mai sirri, ɓoye sirri. Na'am.
To mallam ba tare ɓata lokaci ba sai mu ci gaba da
Yanzu mun riga mun ƙare, mun ji haƙƙin wanda bai wankan gawa ya zo ya fara an biɗo shi, shi zai yi. Ana buƙata a samu mutum biyu aƙalla masu taimaka mai, guda ko guda biyu.
Na'am.
Wanda za su taimaka mai na jujjuyawa wani abu da zai yi.
Na'am.
Yanzu kamar misali a ce ga wannan shine an ka kawo mana wanda za mu yi ma wanka.
Na'am.
Abinda muka buƙata, muna buƙatar ruwa. Farko mu fara mai tsarki.
Na'am.
Misali kamar wannan.
To mutum guda zai iya yin wankan ko ya?
Eh, mutum guda tare da wani yana iya wanka wanda zai kama mai amma.
Mutum biyu ko uku?
Mutum biyu ko uku.
Na'am.
Yanzu misali kamar a ce za Abinda amfanin sanya shi, ko da ma ga shari'a ana buƙatar hand glove ko kuma ka sa wani kyalle ko duk abin da dai, don ba a son ka ji mubasharar najasa kai tsaye saboda matacce ne.
To da yake na ga ka sa hand gloves. To su masu kama ma?
Masu kamawa ana buƙatar su ma su samu nasu hand gloves.
Na'am.
Aƙalla saboda mai wurin taɓawa su ma ana da buƙatar in sun samu nasu sa nasu.
Na'am. Ci gaba.
Na'am, yanzu ka kai bayan mun zo mun yi haka, malam za ka sa naka hand gloves, zan wani lokaci zan iya cewa ka taɓa min kaza. Farko abin da aka buƙata.
Don me da ba a sa hannu ga gawa?
Abin da yasa ba a son najasa ce ka taɓi mutum kai tsaye. Da kaga jikin shi akwai najasa kuma za ka wanke mai najasa. Inda wanke najasa ne ba a son ka wanke shi kai tsaye dan matacce ne.
Okay.
Ya riga ya rasu, to yanzu ba a son ka taɓa hannunka kai tsaye, kuma ana wannan kure. Kaga masu wankan gawa sun taɓi mamaci kai tsaye ga ba a buƙatar wannan.
Na'am.
Sannan abin da ya samu ka kawo kyalle ne ana son a rufe gaba ɗaya jikin shi, ba a son a ga jikin ko da ɗan ɗanka ne kai ka haife shi, to yanzu idan ya kai wasu shekaru irin kamar wannan yaron, haramun ne a ga al'aura ta.
Kamar yana Na'am.
Ko da kai ka haife shi, na yi ma wani wanka yake ƙoƙarin kama me yake yi amma yana ƙoƙarin buɗe ina dahewa. Shi na ganin ɗan ɗan wane na uwa ɗaya uba ɗaya. Babu kuma balagagge ne. To kaga wannan kure ne. To farko yanzu ana ƙarewa bayan an je.
To in yana saye da tufafi misali?
In yana saye da tufafi za mu yi ƙoƙari sai a cire tufafin nashi haka.
Namiji kenan ko mace?
Ko mace ce za a cire.
To in za a kware zanin ne a cire tufafin rigar shi haka?
A'a, za a dahe bakin nan sai a cire riga. Idan ba za su ciro ba za a samu reza sai a yanke rigar. Da yawa ma wasu su akan yanke rigar gaskiya. Sai a yanke rigar sai a cire ta.
Na'am. To su hannuwan za ka ga wasu wani lankwashi mimmiƙe ko ya?
Wando ne. Na'am, akwai wani abu da suka ce ma last office. Ma'aikatan gwamnati shi ana rasuwa za su fara mai. Ko da zai rasuwa kila kaza ne, ana so a miƙe hannu ne haka. Tabbatar da hannu ne sun miƙe, a yi musu haka.
A mimmiƙe
A mimmiƙe su haka. In sun samu na a ɗaure su. A wa'anga su ma a yi musu haka, a dahe su. Ko Shehu Abdullahi ya kawo wannan, wa'anga a dahe su haka.
Na'am.
A dahe su, in an kai haka wuya ne a tabbatar da an aje shi ta inda ba haka zai yi ba ko ya haka inda dai zai tsayu.
Na'am.
Don kai kayan wuyan nashi ya
To yanzu mun cire mashi Za mu Na'am.
An cire mashi tuwahi yanzu. Daga za mu fara wanka. Kafin a fara zuba
To haka ma mace za a cire mata tufafi?
Ita ma mace haka za a yi.
To wankan na mata da maza yana da bambanci?
Bambancin wankan mata da maza duk guda ne. Bambancin su kawai ita mace ana son a banye mata tsoro.
Wasu na cewa ba sai an banye ba.
Banye mata alal istihbab, an so a banye mata.
Na'am.
Duk da mallamai cikin mallaman malikiya ma akwai wanda suka ganin ba dole sai an banye ba.
Na'am.
Amma suka ce tunda manzo Allah ya ba da umarni a wanke, alal istihbab a wanke.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A buɗe tsorayen. Wasu suka ce in tsorayen sun yi ƙanana ƙanana to ana iya barin su, amma dai in muhalli shahid ne a banye.
Na'am.
In an ka banye yadda da a tsaftace ta yadda ya kamata.
To sai mu fara.
To shi ya bambancin. To yanzu kai za a zo kawai nan kawai hannayenka haka.
Na'am.
Sai ka kama dafawa kaɗan kaɗan.
To me fa'idar wannan?
Abin da fa'ida, duk abin da yake tare da shi na ciki, kila yayi gudawa ne ko wani abu, da an dafa zai hita.
Da kaɗan kaɗan ko da ƙarfi?
Kaɗan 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 ake son a za a ji wata ran yana irin ƙugi haka ko yana sound na hita.
Ok, can na rufe kuma ko?
Kuma can yana nan rufe gaba ɗaya, ana yi mai haka yana rufe, ana yi mai haka yana rufe.
To akwai ƙa'idodin so kaza za a yi ko
A'a, babu, kawai kai da kake wankan kai ka tunanin yayi kama da kai.
Na'am.
In kana ganin ya riga yayi haka inda kai shikenan. Ba mun ƙara wannan ba, sai ka koma ka sa hannunka a yi mai tsarki.
To don me za a sa hannu ba sai an kware ba?
Ba a son a kware dan ba a son a ga al'aurar shi.
Na'am.
Da ni da kai ko da ƴaƴan mu ne, in mun ka ga al'aura ta mun yi haramun.
Na'am.
Za mu zuba haka kaɗan, sai mu zuba mai tsarki.
Na'am.
Na baya So ɗaya da aka tsarki.
So ɗaya? Na'am.
Sai ka riƙa haka.
A riƙa ma.
Haka, amma tare da ka daɗe haka.
Ana bin zani.
Ana dahe zanin, sai mu yi tsarki, sai mu duba haka. Sai mu bani mu gani babu wani najasa da ta hito.
Na'am.
Idan dahewar da mun kai akwai kashi, sai mu tsaftace tsaftacewa mai kyau. In mun ka ga akwai kashi, Tsaftacewa mai kyau da ruwa sosai.
Da ruwa. Na'am.
A tabbatar da an tsaftace shi. In ma akwai wani irin magarya tun nan, a ƙara haɗa da ita a wani.
To me a fa'idar magarya?
Ma'idar magarya tana tsaftace jikin mutum, kuma tana sa jikin mutum ko kabari ya shiga jikin shi yana daɗewa bai saurin zagwayewa.
To a wani lokaci ake sa magarya?
Za mu zo wankan magarya. Ko da ma yanzu tsarkin na muke so, in son samu na a tabbatar da an tsarkake shi, an yi mai tsarki.
Na'am.
Yanzu mun kare.
Da ruwan ruwa?
Ruwa normal, ruwa ba su da haɗin Mun tsarkake shi, yanzu sai mu dawo za mu mai arwalla irin arwallar sallah.
To mun tsarkake shi. Na'am. Can duk rufe yake ko?
Dan duk yana nan rufe.
Na'am.
Sai mu sake duba hannu ne haka ɗai za mu Na dama, sai mu sai haka.
Na dama. To arwalla akwai niyya ko ya?
Babu niyya, ba za ka yi kai niyyar yin arwallan mamaci ba, a'a, tun farko.
To wanka fa?
Innamal a'malu binniyat.
A wanka.
Ka zo yi ma mamaci wanka, shikenan ya isa. Wannan mamacin da ka zo ma wanka ya hada da niyya tai, ya hada da komai nashi.
Na'am.
Ba dole sai ka zo wurin arwalla ba na yi niyyar arwalla, a'a, wannan.
So shuɗi nawa?
Guda guda.
To zubawa za a yi ko taro hannu kai
A zubawa ɗaya za a yi. Ina iya cewa zubo haka ko in ce zubo min yadda kai ɗaya, an yi wannan ɗaya kenan.
Na'am.
Sai a sake dawowa wannan shi ma a do haka.
Zuwa wayan hannu.
Zuwa wayan hannu, arwalla ce za mu mai.
Na'am.
Sai mu sake tuwa fuskar tashi, sai mu buɗe ta haka. Nan kan mu sai gaba ɗaya, sai mu zo mu ce to shikenan za a wanke.
Shi ba a zuba ruwa haka?
Ba a zuba mai ruwa kai. Ko wankin huska ana iya zubawa, amma me Shehu Abdullahi ya kawo cikin Masalihul Insan cewa a samu ɗan dakali kuma a samu kai ne a yi haka. Don me ka a zuba ruwan su haɗa, yace ka ɗan samu sai ka riƙa shi haka. Yadda na riƙa hannuna yan uwa, sai ku yi haka, baki sai a yi haka, duk da kaga bakin dole Ya gamce, za a ɗan buɗe kaɗan, ruwan za su sauko.
Ya gamce. Na'am.
Abin da sai an ka bar shi haka suna iya shiga ciki.
Kuma ba za su fita
Kaga ba za su fita ba, sai su ciki ne kuma ƙarshen ta wurin gawa sai aka magana wasu ruwa na hita, sai wani ya kama tunanin anya wannan kila ba tun yanzu an kawara mata ce ba.
Na fahimta.
To in an ka zo an wanke bakin shi, sai a yi mi za a ɗan shaƙa ta kaɗan za a shaƙa ruwan da su shiga.
Ruwan da su shiga.
Sai a dawo wanke fuska ta yi.
Wanke fuska.
Za a wanke ta haka normal yadda aka arwala, a tabbatar da nan ne sun shiga, nan ne an wanke, nan an wanke, nan wurin ga a wanke, a tabbatar da an wanke. To mun wanke fuska ta yanzu.
Na'am.
Sai mu sake dawowa koma zuwa ga hannun shi, za mu wanke mai hannu irin yadda mun kasa muna yin arwalla. To, kuma mutane a gyara da kyau, a dubi yana yawa mamacin ya daɗe bai da lahiya. To sai an murza da kyau. Don ƙarshen ya daɗe bai da lahiya, akwai datti ga jiki ne, kila ma taimama yake yi.
Na'am.
Mu sake koma wannan hannun shi ma mu wanke da kyau da kyau.
Na'am.
In mun ka wanke shi, mun wanke mai, sai mu koma zuwa ga kan Sai mu shafi kai ne mu je kamar yadda manzo Allah ya ce mu dawo, don in muna tare mu biyu za mu tayi haka, za ka riƙa min kan mu je, sai mu dawo.
Shafar kai.
In mun dawo haka, sai mu kwalkwale kunnen shi.
Ba sai an sake wasu sabuntawa ba.
Ba sai an sake ba. Eh, ko da ma muna tajdidul ma, akwai hadisin da aka kawo na tajdidul ma, a wasu na ganin ba za a sake ba, wasu na ganin za a sake, kamar ruwayar ta Abdullahi dan Abbas, amma ba sake ba. Da suka ce al'uznaini min ra'as, cewa kunnu kai yana cikin kunni, amma abin da yafi shine kawai da an tahi an ka dawo ɗaya kwalkwala kunne ya riga yi. Amma idan mutum ya kwalkwala ya sake ɗiba ruwa kuma bai saba ma Allah ba.
Ba illa bane. Na'am. Sai kafa ko?
Za mu sake sai mu ɓoye hannayen nashi.
Komai dai ana son a kabi ana rufe mishi, ana sitirta shi.
Komai ana son a bi rufe mai, Ana sitirta shi.
Na'am.
Sai mu dawo wannan ƙafa ta dama, za mu wanke ƙafa ta dama nan, mu sa hannayen mu nan 'yan yatsu. Nan duk za ana son a sa, sai a wanke nan ɗin a kula, suka ce nan kuma a kula duk inda yake ɗan rami rami shi ma sai wannan a dawo ka wanke nan ɗin shi, ka shiga nan ɗin shi ka wanke arwalla. Dan zaka ga yadda za a wani ko arwallar bai haka. Yanzu mun ƙara ne.
Na'am.
Mun yi mai To abin da za mu sake na biyu shine sai mu ce a kawo mana ruwa masu magarya.
ƙare arwalla.
Za mu tanadi ruwa ga su.
To ita magarya ka kunnuwan magarya ko ya?
Abinda aka buƙata kawai magarya, in aka samu kunnuwanta za a saɓe. Sai a sa su ɗanyu. In babu ɗanyu sai a samu busassa.
Ɗanyun ma dai sun yi samuwa.
Sun fi samuwa, sai a buga ta. An buga ta kunhwa zai tashi. To abinda amfanin sanya kunhwan ga jikin mamaci, tana taimakawa, tana magani ko da akwai wani illa.
Tace ruwan za a yi kenan?
Ba sai an tace su ba. Idan da, amma ɗauke idan tana da Ƙaya ko kuma tana da mi sunan sansani.
ƙaya.
To tacewa yahi.
Na'am. Ruwanta dai su shiga.
Ruwanta kawai aka buƙata.
To yanzu kamar an madaita an kawo ga ruwanta.
Sunan ruwan magarya yanzu misali an kawo. Za ka ɗubo min su mu yi mai Ko ga kohi wanda za mu yi wanka.
wanka. Da kohi ko da hannu?
Sai mu dawo haka. Yanzu dole za a yi.
To na ga wasu suna amfani da turare, a ina ake amfani?
Za a yi turare nan gaba kaɗan.
Okay, to.
Za mu zo yanzu mu ce to zubo ruwa. Za mu fara wadda aka wankan, wadda kasan za ka mai wankan janaba. Za ka fara kaga fabda bi za a fara da hannun dama.
Shuɗin dama.
Kamin gehen hagu.
Hagu.
Za mu zo kila mu ce to za mu fara da a'alahu kamar yadda aka ce zubo. Mun zo da yanzu zai wani ce to ai an wanke nan, ya ce nan mu kula da nan. Nan ɗin wuya a kula.
Ƙarƙashin duk Na'am.
In za a zuba Za a fara da kai.
Ta kai za a fara kenan.
In an ka fara da ta kai ne, sai a dawo gehen dama haka. Mu je zuwa ana zuba mai, ana zuba mai, sai a dawo a je da shi haka za a je. Sai an yi haka da shi, amma da sharaɗi an yi haka an Kyallen yana haka.
A da kyalle. A suturta dai.
A suturta, a zube shi haka, zubo mana ruwan. Kaga ma'ana ba a gani.
Dole sai mutum uku da yawan wannan wanka.
Mutum uku in sun samu. Kaga wani na riƙewa.
To cikin mutum uku mu guda ko sauran ko ba su iya ba, ba illa ba?
Ba su iya babu matsala. Shi dai wanda kai yana haka. Yana wanki wannan gaba ɗaya, tabbatar da yawon.
To can kafa fa?
Can shi ma za mu je haka. Sai mu je kafar dama, mu je zuwa hannun har dama.
Kafar dama.
An tabbatar da shi ma an wanke, a kula da nan ɗin ne.
Gaɓɓai duk.
Gaɓɓai ne nan a kula da su. An wanke, yanzu mun ƙara gehen dama. Sai mu sake juyowa mu ce wannan gehen hagu shi ma. Zuba nan sai ka rufe kyallen. Ga kyallen ka a bari a gani. Iyaka hannu ya an gani nan, amma yanzu haka za a yi. Ana yi muna haka. Zuba. Kaga haka? Kuna gani? Ana haka za a yi. Haka za a yi. Tabbatar da duk an wanke shi.
Har zuwa ƙafa.
Har zuwa ƙafa. Mun kai yanzu mun wanke shi mun sa shi ga magarya.
To nan ban ga an ɗaga ba.
Kaga nan juyawa da ne zubowa ne ya kama haka.
Okay, ta can wani ta wanga gefe.
Haka. A juye kasance har baya, amma ruwan Abi da zana an daɗe shi haka ba.
Abi da zani.
Yanzu mun riga mun ƙare Mun samai magarya.
wanka.
Na abin da suka buƙata kuma yanzu sai mu ɗauko turaren mu.
Turaren wuta ko na me?
Turare na ruwa.
Na ruwa.
Wasu suka ce ana son a sa gashi nan a kawo zaiti. Duk da yake yanzu gaskiya irin ɗan samu ne turare, in dai son samu na a sa shi. In ba a samu ba, to sai a samu turare. Wanga turare mai kamshi sai a zuba cikin ruwa.
Cikin ruwan magarya.
Ruwan ba an mun kare da magarya yanzu. Sai mu sake ɗauko ruwa.
Wasu ruwa daban.
Ruwan wanda
Kaga an samu ruwa kashi na uku kenan.
Na'am. Mai wanka.
An yi arwalla, an yi wanka.
To yanzu
Da sauran ruwan turare.
Zubo mana su.
To kawai an sa turare.
Suna an sa turare.
To su ma ga kofi?
Su ma yadda mun kai ɗazu haka za mu sake bi ne. Mu sake dawowa daga nan.
Ok, kamar yadda an kai wanka kenan.
Kamar yadda an kai wanka ɗazu. Tabbatar da an sa an wanke shi, kamshi na tashi. Mu dawo gehen jiki ne na dama, shi ma haka mun wanke shi. Kamar yadda an kai sai a ɗanyi haka ɗin. Dan ba a son a gani can. Mu wanke shi, mu wanke.
Ko da mai zuba ruwa kai ya gani.
Ko mai zuba ruwa kar ya gani. Mu sake dawowa nan gehen shi ma. Mu sake wanke shi da kyau da kyau. Ana yi ana haka.
Kuma ka ce babu wata niyya.
Babu wata niyya ko wani addu'a da aka yi.
Kawai tun farko ka san menene za ka yi wankan gawa za ka yi.
Ka san menene za ka yi Yanzu mun riga mun ƙare, gashi ya ji magarya, sannan kuma ya ji turare.
Tsarki dai iya tsarki gwargwado.
Tsarki an yi mai gwargwado. To idan ɗan mai tambaya na iya tambaya, to yanzu ana ƙarewa sai ya kasance kila hatsari ne an kai. Kawai sai ana ƙarewa sai a ga ɗaya jini na hita nan.
Yana bleeding.
Yana bleeding ga hannu ne.
Ga hannu.
To ya za a yi?
Ko ga wani waje.
Idan ka koma cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki, ya kawo zantuttukan mazhabar. Sai ce abinda wasu suka ce za a sake mai wanka guda biyu. Yanzu wanka za a sake mai Guda biyu.
guda biyu. Na magarya da na turare.
Kaga yanzu mun ka hada da Ya samu biyar.
Ya samu biyar kenan. Har arwalla biyar kenan.
Har arwalla mun yi
Na'am.
Sai a yau suka ce a'a, in dai bagiren wuri ne ɗai kamar irin nan.
Waje guda ba wai jina jina yake ba.
Nan ɗai za mu wanke. Ko da wurin ya yake nan ɗai za mu wanke bayan mun ƙara wanka.
Shikenan. Bayan an ƙara wanka. Na'am. To.
Idan ya kasance shi ma wani gehe na shi ɗai za mu yi. Amma wasu suka ce a'a, Sai an sake mai wanka, amma masabar da muke akan ta Malikiya, Suka ce wannan gabar sai za a wanke mai, shikenan.
Malikiya.
Dan yana iya haka ta faru.
Haka.
Dan za mu ga wani ya karanta an ce ana iya wanka biyat, ana iya bakwai. To sai ga hato yaya an kai kuma?
An yi An yi arwalla, an yi wanka.
Ta yaya za a yi? An yi wanka biyu, to ya za a yi kuma? To wannan kenan. Yanzu kaddar samun riga mun kare mai wanka.
Mai in ma Ita ma mace haka za a yi mata wanka, illa dai bambanci Kawai a banya kai.
Lahiya lau. Ita ma mace haka. Bambanci banye kai. Komai yadda aka yi a tabbatar da duk gaɓoɓin nan an wanke su. Yanzu mun ƙara wanka, a kawo mana turare.
Na'am. Bancin da an kasa da ruwa?
Bayan an sa ruwa yanzu.
An kawo turare misali.
Eh, misali ga yanan shine a turare.
An kawo turare.
Yanzu ga turare nan.
Na'am.
Sai mu kawo al'ada, akwai gurare na farko wanda za a kawo a gurare guda bakwai wanda su ake buƙata a sanya ma wuraren da ake sallah.
Na'am.
Ina yake sallah? Wayannan gabbai guda bakwai.
Goshi.
Na ɗaya ana son turaren sai a sawo a fiya fiya a shaha mai shine ga goshi.
Na'am.
Mun koma za mu je ga hannu ne nan.
Na'am.
Wurin ga ana son a sa mai shi.
Saman tahin hannu.
Nan tahin hannu ana son a sa mai shi.
Na'am.
Kaga ne ka azawa. Mu koma nan ana son a shafa shi nan guwayi.
Guwayi.
Nan ƙasa wurin ga shi ma ga ƙahu ana son a sa mai.
Wani gehe?
Kaga nan wurin ga.
Tahin hannu.
Eh, nan inda suke Tafin ƙafafu.
Tahin ƙafafu. Farcen ƙafafu.
Kaga mun samu ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga wancan guda uku, guda bakwai.
Guda bakwai.
To wa'annan su abin da suka ce a matsayin wajibi a sa.
Na'am.
To wa'in ga ba su ƙare ba.
Na'am.
Sai Shehu Abdullahi ya kawo ce cikin malamai sun kawo wuraren da ya kamata a sa. Duk inda gaba take, inda tana ya ɓoyin dauɗa, ya kamata a sa.
To, kuma idan an sa ba illa ba ne.
Shi aka masu saboda ana son turare.
Akwai waya, Akwai hamutta.
Za mu zo mu ci bayan kunne.
Bayan kunne.
A sa bayan kunne. Wannan da wannan. A zo nan a sa hamutta, sannan bayan cikin hamuttansa nan a sa wurin nan.
Gaba gaɓoɓi kenan.
Wayan ga gaɓar a sa. Shi nan baya wajen farauta ne. Ka koma cikin Masalihul Insan, Bishop Abdullahi ya magana.
Na'am.
Kusan inda ya kawo za su kai kusan wuri kusan 20 da wani abu.
Na'am.
In ban manta ba.
Na'am.
Kaga nan hannu ɗaya guda mun samu ɗaya, biyu, uku, kusan huɗu.
To.
Shi ma wannan hannu haka za mu yi mai.
Na'am.
Mu zo nan daidai Eh, wajen cibiyarsa a sa.
Cibi.
Daidai wurin marasa ƙawahun shi nan.
Na'am.
A zuba su nan, a sa su nan, a sa nan. Ƙahon shi kuma ƙarƙashin nan wurin nan a sa. Bayan an sa nan, ƙasanta a sa.
Na'am.
Ita ma wannan ƙasa a sa nan daidai wurin nan. Su ma nan a sa.
Duk inda dai wani kurhi rami.
Ƙarshe duk inda wani kurhi yake da wani rami, to ana buƙata in kan lisa zaka ga sun kai kusan guda 20.
Na'am.
Yana daga cikin abin da ake so akan wannan gaɓar turaren. Saboda muhimmancin ta zan kawo wata ƴar kissa gajera da sauri. Wani bawan Allah ne mahaifi ne ya rasu.
Na'am.
Bayan mahaifi ne kahin ya rasu sai mai wasiya ya ce, na yi ma wasiya in ne rasu ka sa min turare ga baki. Cikin baki ya zuba mai turare.
Na'am.
Sai a sama ya ce shikenan, sai ya wuce zuwa abubuwa ne ba waya akwai ba irin lokacin mu. Ko da yadda mahaifi ne ya yan kwanaki da rasu, ya ce to gaskiya ma ya tara yan uwa ne, mahaifi na ya bani wasiya.
Na'am.
Ga abin da ya bar wasiya in sa mai turare ga baki. Suka ce to ya riga ya rasu shikenan. Ce a'a, gaskiya shi sai yayi. Yadda ya matsa ma yan uwan suka je wurin mallamai. Malam ya hukunci babu dai wanda ya ce haramun ne. Sai ce ai ba wani abu ba ne. Fahimta kuma yasa ya ce a sa mai turare, ƙarshen ta in ya je magana da mala'iku ko da zai zuwa tambayar da za a yi mai baki ne na ƙarshe.
Allahu akbar.
To an riga an ƙare yanzu. Ya riga ya rasu, komai ya wuce. Shi dai yayi tsaya sai yayi. Duk inda ya tambayi malama suka ce in an yi ba haramun ba ne.
Na gode.
To daga ƙarshe suka kai ƙarshe za a je a buɗe kabarin. In an ka buɗe kabari daidai wurin nan.
Bayan ma an rufe shi
Bayan an rufe shi. Nan wurin na aka so a sa turare.
Na'am.
Ya je suka shirya da yan uwa ne, aka je aka buɗe kabari ne. Aka zo Ba illa ba ce.
Kuma buɗe kabari ba illa ba. Na'am.
Za mu zo in yi bayanin ga sai ka yi mun tunatar da ni game da buɗe kabari, sai mu ɗan yi wani bayani kaɗan.
Na'am.
Sai juya haka sun ka zo suka ce nan bakin nan ɗaya da buɗe. Aka zo likafani ana buɗe baki ne sai aka ga bakin an ɗaure shi da an An sa allura duk an riga an ɗinke.
Allura.
An ɗinke da allura. Suka ce kai ɗan uwanmu kaga abin da ka jawo mana yanzu. Ka zo ka sa dole dole sai mun to yanzu gashi nan an daɗe bakin babanmu da. Yace to gaskiya suka ce to shikenan. Ka sa mana bakin ciki mu koma. Yace a'a, sai ya isa abin da yayi. Shi dai tunda mahaifi ne sa shi ya mi ya faɗa mai wannan dole sai ya isuwa. Suka ce to shikenan, aka samu aka banye da banyewa kawai sai ga laya ciki. Sai suka ce to kaji kuma, sai aka cire layar. Suna koma an ka buɗe layar, ashe lokacin da ya rasu an yi ma wata sihiri, sihirul junun, da nan ta haukace. Wannan layar ana cire ta dawo daidai. To kaga me yasa shi yasa aka ce ka yi addu'a, Allah na iya sanya lahiyar ka ta wani wuri inda baka tunani. Yanzu kalli ta wannan ɗaya aka zo ashe nan aka sihiri kuma na Allah ya kaddara lahiya ta. To kenan shi yasa amfanin sanya turare yana da muhimmanci.
Kace ima tuni akai.
Eh, Cewa turare ko?
Turare ko?
Game da kabari ko?
Kabari.
Buɗe kabari.
Buɗe, eh.
Shi kabari canja ya halatta ita gawa kabari ana wani kure, muna yin kure cewa wai kabari idan ya shekara 40 ana iya gida ciki. Wannan kure ne, saboda akwai salihin bawan da yana iya shekara 1000 komi bai ba.
Kuma
To kaga hawa sama ne, malamai suka ce daga inda aka yi gawa har saman bakwai hubusi na shi adda abi ne nashi ne.
Allahu akbar.
Da nan har saman bakwai nashi ne, har kasan bakwai. To da zaran kai gini sama ka sai makabarta, wallahi in ka zo lahira kashi za ka sha. Kuma shi Usman ya kawo cikin ya sunna, kuma manzo Allah ya faɗi cewa kabari ba a gine shi, ba a hawa sama ne, ba a mai filista. To sai dai me abin da sun kai rangwame, idan maslaha al'umma, gwamnati za ta yi makaranta ko titi ko wani abu, a kwashe wa'annan, sai a kwashe su kasusuwan nan, sai a kai su wani wuri guda a musu kabari. Wannan kenan insha Allah.
To sai mu batun yanzu sai
Yanzu mun riga mun kare, sai sutura.
Na'am.
Sai mun kare haka, yanzu wanga za mu ga zanin yayi Ya jike.
Ya jike. To.
To akwai zanna na nan, sai a ɗauko mana, suna cikin Eh, sai a yi mana shimfiɗa wannan, za a shimfiɗa mana wannan yanzu insha Allah.
A bar su akan. Na'am.
Zu wannan yana ƙariya. To abin da muka buƙata, akwai zani ɗaya.
Na'am.
Wannan ya riga ya yi ne, kaga wannan ya riga ya jike.
Ya jiƙe. Na'am.
Akwai zani guda, sai mu cire wannan zanin wanda ya jike yanzu. Wannan akwai, ina ganin akwai zani guda, sai mu cire wannan.
Na'am.
Sai mu yi haka. To kuma wurin cirewa riƙe mana, don ba a son har yanzu a ga jiki ne. Ba akwai wani zani sama ba?
Akwai wani.
To a za wanga sama.
Haka.
Eh, to sai mu ja, mun san kalar da muka gani ko?
Eh.
To sai mu yi haka.
Na'am.
Yanzu mun cire wannan da ya mi da ya riga ya jike, sai mu jaye shi gehe.
Da ya Na'am. Na'am.
Yanzu kaga mun aji sabo. Saboda me? Yanzu jiki ne zai dan tsane.
Na'am.
Jiki ne zai tsane. To yanzu za mu koma zuwa ga likkafani. Ko da ma likkafani muna da muna ana likkafani guda uku, kamar shi aka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dogon surutu za mu yi ba, ana malamai sun kawo cewa za a yi rawani, za a yi kaza, amma dai yanzu kamar za mu takaita akan guda uku na namiji, kamar yadda aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na ɗaya yanzu ga yanan.
Na'am.
Abin da za mu yi, za mu koma zuwa ga tabarma wadda za mu ga shin ya za a aza shi, yadda kuma za a ɗauki mamaci a aza.
Na'am.
Insha Allah.
Za mu dawo, kace za a dawo wajen tabarma?
To yanzu kamar yadda lamarin yake shine muna da guda uku.
Na'am.
Kamar yadda ake ce akwai gyaptu da wanda za a aza mai. To yanzu za mu zo mu aza wannan na farko. In mun ka a shimfiɗa wannan tukuna kafin mu ɗauko ita wannan gawar tamu, za mu fara aza wannan gabanin na ɗaya kenan kafin mu aza gawan mu.
Na'am.
Sannan na biyu za mu sake ɗauko wannan shi ma mu sanya, wanda zai kasancewa za mu gane shi kamar haka, yana bai kai faɗin wancan na farko ba.
Na'am. Na'am.
Bayan haka in mun aza wannan.
Ko mace ko namiji haka ne?
Ko mace ko namiji.
Na'am.
Ko mace ko namiji, kawai bambancin ita mace nata akwai wanda aka ɗan ƙara mata, misali kasan kamar Kabi haka ga ɗan kwali.
Ɗankwali. Na'am.
Haka za su yi, haka za su sa mata. To wannan za mu gane shi, mu kalli abin da ya sani jira. Wannan za mu ga yadda aka yi ne, yana da wani ɗan kuroro haka wurin kan mamaci wanda za a zuwa.
Mamaci.
To kaga mun riga mun tsara wannan, sai ka dawo da shi haka. Kana gani?
Shi zai fara. Shi zai fara.
Kuma kawo mana turare, ba mu turare.
Okay, ko lakafani ana sa mashi turare?
A ana son a sa ma likawanin shi ma dunnan.
Ko wani turare na yi ko?
Kowane turare mai kamshi dai a sa likawanin.
Na'am.
In an sa gaba ɗaya, to mun riga mun aza ɗaya kenan. Ai mun ce guda uku za mu yi ko? To ɗaya sai mu sake ɗauko wannan wanda za mu ga ya fi girma, sai mu aza shi haka. Eh, shi wannan likafanin ba.
Likafanin.
Gani za mu ga wannan ga nan sama.
Na'am.
Allah yana sama. Na biyu ko?
Na biyu.
Sai kuma gashi nan na uku, sai mu aza shi haka.
Na'am.
Yanzu mun samu guda nawa? Mun samu
Ku girman su haka zai kasance a girman su, yanayin girman mutum.
Yanayin girman mutum, yanayin abin da za a samu.
Amma Step ɗin su haka zai zama.
Step ɗin su haka zai kasance.
Na'am, da zane kila da riga.
Da zane misali, Da alkyabba.
Da alkyabba. Na'am.
To shi sai mu gwada
Sai a ɗauko gawar.
Eh, sai a ɗauko gawar.
Tana lulluɓe.
Tana lulluɓe.
Na'am, bari in ta in ɗauko ta. Na'am. Na'am.
Sai a
To kamar sa kowane, okay, dole kan nan zai kasance haka.
A, kan nan zai shigowa, eh.
Bismillah. Yana lulluɓe.
To da an zo Yana lulluɓe.
Na'am.
Abinda aka buƙata kan nashi ya shigo haka.
Ya shiga.
Sai a ɗan ƙarabo shi a tabbatar da kai ne, shi yasa za ka ga aikin ana yi ba mutum kaga nan.
Ba mutum guda ba.
Kaga ya riga ya shiga haka.
Ya shiga kuma yana shi wanga kyallen za a bar shi ne ko?
Yana Sai a yi haka, wanga na ciki, sai a ɗauki wanga aza, kaga shi zai kasance kamar an aza mai daidai wando.
Aza. Sai nan ya an so shi ko?
Eh, sai Ya ɗago wancan ƙaramin, kaga yanzu kaga mun haɗa su haka.
Ko ya ɗago wannan. Ya zanzane gare shi.
Ya zanzane gare shi.
To hannuwan har da su an dahi? Za a dahi?
Da suna nan kamar wando ne ai, na hannuwa nan suna Na biyu ɗin ga shi kuma Eh.
Okay, na okay. Sai hannuwan su fita. Na'am.
Sai na biyu ɗin ga shi ma ya zo mu haɗe shi, mu haɗe da wancan.
Babban kenan.
Eh.
Shi wanga shi an riga.
Kaga yanzu mun riga mun yi mai, mun sa mai ta biyu.
Lallai daga da in mace ce ma har gaba gare ta an rufe.
Kaga an rufe komi.
chest ɗinta.
To yanzu na uku wanda ya rage muna hita, kaga nan haka ɗaya za mu yi.
Shi muna da an gani.
Ka ko da an yi Ka ko da an yi gasa nan yanzu an riga a ce duk an ruhe nan, ko ina an ruhe.
Na'am.
Yanzu za mu ga kamar yanzu ga duba.
Aure shi ne shi ko mace ce ba illa ba ne.
Misali A ba illa ba ce. Yanzu misali a ce kila hashi gaba ɗaya dai wanda mun ka ruhe ya ruhe hannan misali.
Okay, da yake wanga
Wanga misali ne, ba girma ne a ce ya kai haka.
wancan na ƙasan gaba ɗaya.
Yanzu muna kallon wannan.
Na ƙasan kenan shi ya kamata ya kasance Tsawo ne da bakin nan in shi.
Na ƙasan shi ya kamata. Eh, guda biyu ɗin da na ƙasan Da wannan guda biyu sai kasance duk sun rufe ƙaho.
da wannan. Na'am.
Yanzu kai ne ya riga ya shiga haka.
Ya shiga.
To in za a dawo a tabbatar da laɓin ga in za a ɗaukowa an yi haka.
To akwai ƙa'ida na dama ko akwai wanda ya tsawo ko?
A kawai misali ko da ma laɓin na aka buƙata in an yi haka.
Na'am.
Yana zari a yi haka. Tabbatar da nan kaga za a iya tsaye da shi haka. Ya kaɗan haka.
Okay. Kyalle?
Eh, in misali an ɗaure za a tsaye da shi Eh, wanga za a Wannan za a haɗo a tabbatar da ƙahon nashi.
Okay, wanga tsawon ya yi haka? Okay, can ma yana da. Okay, zai rufe ƙahon. Eh, zan kyallen da ya rufe ƙahon.
Ya rufe ƙahon da kyau da kyau.
An dawo nan? Na'am.
Kaga yanzu aƙalla an rufe lahiya lau, wannan an yi an ɗaure.
Na'am. Sai a taho tahowa da shi za a yi haka?
Wannan ya Tahowa da shi za a yi, shi ma wancan a taho. To sai ka jawo mana wannan shi kuma ga yanan.
Wannan. Nan ina muka ƙasa?
Eh, to a can zai shigowa. Nan wannan hannu zai yi. To misali a ce kila haka.
Sai su game nan sai a ɗaure.
Haka ɗaya za a yi in an game mukalla shi kenan.
Shikenan an
An riga an suturta shi yanzu.
Na'am.
Abinda ɗaya rage yanzu sai a ɗauko makara.
Makara.
An ka tashi sai a jiwa shi kawai.
To kamar haka da makara ana iya sa shi haka ko tabarma ake?
Eh, a yanzu nan yadda ake haka ɗaya za a ɗauko shi da tabarma, sai mu naɗe tabarma kawai haka. An ka naɗe tabarma haka gaba ɗaya sai a sa wani kyalle sai a naɗe ta.
Okay, haka. Sai a sa makara.
Da an naɗe ta shi kenan, abin da ya rage yanzu sai a sa shi ga makara. Eh, ina ga wannan shine zai zuwa game da ƙarshe. Sai kuma nan sanan na za ka ga ƴan uwa suna iya in gani za su kar ya wuce haka. A ba a wuce haka. Baki ƴan uwa za su zo su gani shi, gani wanda bai gani ana ƙarewa sai a wuri. Kuma daga nan ciki ba a son mutum ya kama kuka. Ƴan uwa da zaran sun zo sun gani ba a son su kama mai kuka wannan lokacin.
Na'am.
Da yawa zaka ga an riga shi Usmanu ma ya ce yana daga cikin bid'a idan aka rasu kawai mutane lokacin suna zuwa ganin ɗan uwansu su kama kuka.
Haka.
Ana buƙatar da an yi mai haka an naɗe shi sai a je a ɗauke shi sai a kai shi zuwa ga makabarta insha Allah. Sai ya je zuwa wurin sallah.
To yanzu haka an riga an suturta an yi komai kenan.
An riga an suturta an yi komi na wanka an ƙare, kuma kowa na iya ƙoƙari ya zauna ya bibiye wannan ya koya, sauran ya je wurin mallamin shi, kowa na iyawa. Da yawa ana cewa ba a wanka sai wani babban mallami sai wa. To gaskiya wannan yana daga cikin abin da ya kawo wankan ma mutane suna jin tsoro. Kuma wani na ganin an ka gwada da shi wurin practical kamar mutuwa ne, sai mutane suna jin tsoro. Kuma wani na cewa bai iya ba da sallah. Daga ƙarshe mun ƙare alal istihbab, mustahabbi ne da ni da kai mu je mu yi wanka.
Haka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan muka ƙare wanka mustahabbi ne mu ce mu yi Wanka irin normal wankan janaba za ka je kai wanka da ruwa normal haka.
In muka ƙare wanka. Wani irin wanka? Shi wankan ni an niyyar shi.
Niyya kawai kudurta ina za ka yi wankan za ka yi. Ko da ma A za ka kudurta wanka ɗin ne da kai na kayi wannan wankan.
Na janaba ko ne?
Kayi wankan janaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai, afwan, kayi wankan gawa mustahabbi ne kai wanka.
Na'am. Wanka ko da toka ba illa?
Abin da dai an kai so da normal ruwa haka.
Na'am.
Sai ka yi.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo wannan ƙarshen wannan shiri na wankan gawa a aikace tare da mallan, tare da shehin malami kuma abokin aiki Mallam Hashimu Murtala. Ba tare da bata lokaci ba jama'a, idan akwai masu tambaya ko ƙarin bayani dangane da wannan wanka da muka yi, kuna iya kira mu ta wannan namba kamar haka: 07030425010 da Hausa kenan, da Turanci kuma 07030425010. Muna godiya.